Kin san abin da yasa na kullo nan gidanku? Kar su zo su ji me muke kullawa. Komai yana son sirri.
Haka ne.
Kin san cikan mumini cikakke ya cika alƙawari. Riƙe wannan, ba na kowa ba ne, naki ne.
Amma na ji daɗi sosai.
To.
Ka cika min alƙawari kuma wannan ya nuna min cewa kana so na. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in sauke nauyin da yake wuyana.
Kin nuna kina yi da ni, dole in nuna ina yi da ki. Dole in cika miki burinki, ni ma kuma dole ki cika min burina, ki cika min alƙawari na, ko ba haka ba ne? A bawa soyayya hakkinta, a sauke alƙawarin soyayya, ko baki gane ba ne?
Haka ne. Na gane.
Yawwa, insha Allah sai mu tafi ko, saboda yanayin rayuwa ya canja, inda za mu je duk munafurcin mutum ba zai isa ya je gun munafurci ba, saboda turawa ne a wajen, ba masu shafe-shafe ba ne.
Ai ba yanzu ba. Ka san sai na shiga gidana nemi izini zuwa gobe ko jibi ka dawo sai mu tafi.
Haba, ki ce yanzu duk wani umarni ya bi bayan wannan kuɗin. Ai duk wani umarni wani na iyaye na waye, wannan kuɗin ya cike gurbin wannan. Ki zo mu je yanzu.
Kai dai ka yi haƙuri, ba dai ka kawo kuɗin nan ba. Dama matsala na kuɗi kuma ka kawo. Ka bari kawai sai zuwa jibin.
Wallahi an samu matsaloli da dama, na riga na yi ƙulle-ƙullen al'amari na, kin warware mu.
Kai dai ka yi haƙuri sai zuwa jibin ko?
Abin da nake so da ke, na yadda sai jibin, ai da yau da gobe da jibi duk na Allah ne.
To.
Kar ki bani matsala. Alƙur'an yanzu to da magariba ya kamata mu fita ko kuma
Kanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta kawo min ajiyar kuɗin nan, amma a wayi gari a ce ka ɗauke kuɗi. Ka banni da abun kunya kenan. Ita ta yi gudun gara ta tadda zago. Ita bata ajiye ta ɓoye a hannunta ba don kar a ɗauke. Ni kuma nan ta kayan ajiya, ni kuma an zo an ɗauke. Fito da kuɗi, ba ni kuɗin mutane ba kuɗi na ba ne.
Umma, ni ba a san raina na ɗaukan miki kuɗin nan ba. Ba don komai ba, don kan na wulaƙanta ne na ɗauke su. Kuma ranta ne. Sarkin dawa ne shasara na ranci kuɗinsa. Ya ce sai ya mun yankan rago. Sai ya sala-sala da ni. Umma, shi yasa na je na kai masa kuɗinsa. Kuma yanzu Umma, za ki so a shigo da ni a cikin gidan nan jina-jina? Ba za ki so ba. Shi yasa na ce to bari na juya.
Ka karɓo kuɗin mutane dole ka biya su. Kai me kake yi da kuɗin? Bishashar me kake da kuɗin? Kai ɗan waye kai? Kai ba kowan kowa ba garin nan. Dan me zaka dinga aron kuɗi maƙudan kuɗaɗe ka je kana bishashar kuma a zo a ritsa ka zo ka saci nawa? Ka zo ka ɗauki wanda nawa wanda aka ban ajiya. Ni in ji kunya kenan ko?
Ba zan je gurin Dogo ɗan uke ne motocinsa in ɗan ɗaɗɗauraye su, abinda na ɗan samu in yi aikatau, in yi wankau, in yi ina da koko sadaka a singa, sai na haɗa kuɗin in kawo don mu zauna lafiya da ke.
Ka je ka nemi kuɗi ko ta yaya za ka samu kuɗi? Kawai dai ka yi sa'a dai ni ma ina da na rufin asirin. A cikin rufin asirin da Allah ya min zan ɗauka zan biya ta kuɗinta. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kar ka sake ɗaukar wani abu a ɗaki na in bana nan. Ka dinga neman izini na. Naka ya ɗauke maka kuɗi a ɗaki? Naka? To ashe na waje ya zo min sata makar a jahushinsa. Wallahi.